Ya zo a cikin littafin Bible, ya zo a cikin Gospel of John chapter 4 verse number 21 to 23. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya tafi yawon yaɗa da'awa, sai ya haɗu da wata mace. Lokacin da ya haɗu da macen nan, sai yake tambaya ta, yake cewa akwai lokacin da ba za ku zo ba, mana ba za ku bauta ma, mana ba za ku bauta ma, ba za ku yi bauta ko akan dutse ko a Jerusalem. Yake cewa mu mun san abin da, mana ku ba ku san abin da kuke bauta mawa ba, mu mun san abin da muke bauta mawa. To wa yake bauta mawa? Za ga Allah yake bauta mawa. Za ga Allah yake bauta mawa. Annabi Isa Allah yake bauta mawa. Gashi nan da ya ce shi ya san abin da yake bauta mawa, su ba san abin da suke bauta ma. To abin da yake bauta shine Allah madaukakin sarki. Shi ma kanshi bauta Allah yake. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bauta Allah yake, domin ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a cikin Alqur'ani chapter 3 verse number 49. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratin mustaqim. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku, ku bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya raba kanshi da inda kuke cewa shi Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ma'ana bawa ne na Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa cewa shi Allah ba ne ba, bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Kuma sannan sai mu ƙara zuwa mu duba a cikin, ya ƙara faɗar cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam nuna cewar Allah ne, ma'ana shi Allah ne aiko shi. Sai mu je mu duba, ya zo a cikin Book of Matthew, ya zo a cikin Book of Matthew chapter 15 verse number 21 to 24. Annabi Isa alaihi salatu wasalam 20 to 24, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya tafi ya da'awa, sai ga wata mace ta zo ta rugo da gudu ta zo gurin shi. Tana zuwa gurin shi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, take cewa aljani ya buge mata ɗanta, mana yarta mace, take cewa ya warkar da shi. Ta yi magana, ta yi magana, Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai ba ta amsa ba, bai kula ta ba. Tana cikin maganan nan, shikenan bai ba ta amsa ba. Sai ta koma wajen ɗalibansa, tana musu maganganun nan, tana ta musu maganganun nan, tana ta musu maganganun nan. Annabi Isa alaihi ba su ce mata komai. Suka samu Annabi Isa, suka ce wannan fa ta cika mata da maganganu, tana cewa mana aljani ya buge mata yarta. Annabi Isa yana buɗe baki a cikin wannan ayar, ga ta nan, yana buɗe baki, Annabi Isa alaihi salam ya ce shi wajen tumakancan Bani Isra'ila kaɗai aka aiko shi, domin ita wannan matar ba ta daga cikin mutanen da Allah ya aika ta gare su. Ma'ana shi baya, Annabi Isa baya daga cikin mutanen da Allah ya aika shi zuwa wajenta. Ita ba ta daga cikin su. Shi kadai Allah ya aika zuwa Bani Isra'ila, ba ta daga cikin Bani Isra'ila. Matan ba ɗaya daga cikin Bani Isra'ila ba ne. Ta zo ta same shi da wannan abu. Za mu ga cewar a nan gurin gashi ya ce shi kadai wajen Bani Isra'ila ka aiko shi. To ku kuma fastoci a yanzu ku kuna cikin Bani Isra'ila ne? Kuna cikin Bani Isra'ila ne? Ba ku daga cikin Bani Isra'ila. Allah fa ya aika shi ne zuwa ga Bani Isra'ila kadai. Ga aya ta Qur'ani kuma inda Allah subhanahu wataala yake cewa, ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 49, Allah yake cewa rasulullah bani Isra'ila anni qad tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min kadiri fa anfaku fi fayakun da rabbi iznillah wa ubri'u lakum ma labana sabi wa unabbikum ma ta'kulu ma tadakiruna fi buyutikum inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Zamu ga cewa Allah subhanahu wataala, ma'ana shi annabi ne zuwa ga Bani Isra'ila. Haka Allah ya faɗa, yake cewa inni qad tukum bi ayatin min rabbikum, yake cewa ya zo musu da aya daga wajen ubangiji su, inni akhluqu lakum min kadiri fa anfaku fi fayakun da rabbi iznillah. Yake cewa yana iya halitta tsuntsu ya busa masa rai kuma ya tashi da izinin Allah, ya busa masa rai izinin Allah tashi. Haka za mu ga cewa da izinin Allah yake komai. Kuma ya warkar da wabarin lakama, ya warkar da makaho wala barasa da kuturu, wa unabbikum bima ta'kulun, kuma ya ba ku labarin abubuwan da ya ba su labarin abubuwan da ya ci suka ci, wa ma dakiru fi, da kuma abin da suka tattala a cikin gidajensu. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ko ba dan Allah ba ne, bawa ne na Allah. Da abin da suka tattala a gidansu. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Lalle a cikin wannan aya ce a gare in kun ce ku mu'mini. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah. Allah ne aika shi zuwa ga Bani Isra'ila kadai, ba duka duniya aka aiko shi ba, duka duniya aka aiko shi ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah iya Bani Isra'ila kadai aika shi.
Amma ku zo ku ce wai shine hanyar tsira. Domin ayar da kuke cewa Annabi Isa shine hanyar tsira, wallahi ba ku fahimce ta ba, ku fahimce ta ba. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 6, kuke cewa Annabi Isa yake cewa shine hanyar tsira, babu wanda bai ji jan Allah sai ta hannunsa. To ya mu zo, ma'ana tunda kake nufi ayar, abin da take nufi fa a zamanin Annabi, misali yanda ayar take magana kai tsaye shine cewar a zamanin Annabi Ibrahim babu wanda zai samu rahama Allah sai ta hannun Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ga mutanensa. Shine dalilin da yasa Annabi Isa ce shine hanyar tsira, babu wanda zai mana shine hanyar tsira, shine hanyar tsira. To shine wannan abin da ke nufi, domin ke cewa shine hanyar tsira to the Father, zuwa wajen Allah. To garanti haka yake, amma a iya Bani Isra'ila kadai wannan take magana, iya mutanensa da Allah ya tura shi wancan time da ya tura shi ne iya ga mutanensa kadai, iya mutanensa. Sai mu dawo kuma kan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ma'ana da Annabi Isa ce shine hanyar tsira ga mutanensa, shi ma Annabi Ibrahim a zamaninsa shine hanyar tsira ga mutanensa. Babu wanda zai samu rahama Allah sai ya bi ta hannun Annabi Ibrahim, domin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, domin shine hanyar tsira. Sai mu zo kan hannun Annabi Isa alaihi salatu wasalam, a faɗin da cewar a Gospel of John chapter 14 verse number 6 babu shine hanyar tsira zuwa wajen Allah kenan. To za mu ga cewar nan shine hanyar tsira ga mutanensa. Sai mu zo kan hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hanyar tsira ga wannan mutanen duniya baki ɗaya, don babu wanda zai samu rahama Allah duk inda kake a faɗin bangon duniya ta gabas ko faɗin bangon duniya ta yamma ko bangon duniya ta kudu ko ta arewa, ta ko ina a duniya. In kana cikin duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hanyar tsira a gurinka. In dai ka bi wata hanya, wani addini wanda ba addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin, wallahi wuta zaka tafi. Domin Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin chapter 3 verse number 19, Allah yake cewa inna dina inda Allah islam. Allah yake cewa lalle addini a gurin Allah, addini a gurinsa shine addinin Musulunci, shine kadai addinin Musulunci, shine kadai addinin Musulunci. Addinin da Allah ya bauta masa da shine addinin Musulunci. Duk mutumin da ya suke bi wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, wallahi wuta zai tafi. Domin ayan nan ga abin take faɗa, Allah yake cewa inna dina inda Allah islam, lalle addinin, ma'ana addini a gurin Allah shine addinin Musulunci. Duk wanda ya bi wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, wallahi wuta zai. Kuna mutane ƙarya, kuna cewa ma'ana Annabi Isa shine hanyar tsira. Za mu ga cewa wannan aya take faɗin Gospel of John chapter 14 verse number 6, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a wannan zamanin shine hanyar tsira, domin Allah subhanahu wataala yake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ke cewa ba mu aiko ka ba sai ga mutanen duniya baki ɗaya, baki ɗaya. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, duka mai bishara ko mai gargaɗi. Haka Allah ya tura shi dukkan mutanen duniya ne. Wata kuma Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah yake cewa mu aiko ka ba sai ka zama rahama ga halittu. Za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Sai mu je mu duba cikin Timothy. A cikin Timothy, ma'ana Bible yake cewa ma'ana ba mutum ba zai ga Allah ba, ba zai ga Allah ba. Tunda kun ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ne, ai Bible ya ce mutum ba zai ga Allah ba. To shikenan, mu je mu duba cikin Timothy chapter 6 verse number 16. Ma'ana to shi ai ya aka ko mutane a zamanin Annabi Isa suka gashi? Ya aka a zamanin Annabi Isa suka gashi? Kuma ai Bible ya ce, kun ga kun karya mata maganar Bible. A Timothy chapter 6 verse number 16, ai an ce mutum ba zai ga Allah ba, mutum ba zai ga Allah ba. To ya aka kuma, ya aka kuma, ya aka kuma a can an ce mutum ba zai ga Allah ba, ku ya kuke cewa kuma Annabi Isa Allah ne? A zamaninsa mutanensa ba su gashi ba? Mutanensu ba su gashi ba? Tambaya nake, ku ban amsa. Ai mutanensa a lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, mutanen da Allah ya aika musu Annabi Isa sun ga Annabi Isa, ai sun gashi. Kun san da wannan, sun gashi. Tunda ai daga cikin, in ka duba daga cikin Gospel of, in ka zuwa cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1 to 6, ai a nan gurin Thomas ne tambaye shi, ya ce ya nuna masa hanyar tsira. Annabi Isa ya ce shine hanyar tsira. In ka bi tun daga farko abubuwan da ya faru, ai nake cewa zan je inda zan je kuma za ku je. To anan in ka duba za ga cewar a nan gurin ai tambaye shi akai, su ya aka saka shi. Dukkan wai ayoyin nan ma ku zo ku ce Allah ne. Ai Timothy, kamar da faɗa, Timothy ya ce Mana mutum ba zai ga Allah ba. To ya aka yi shi kuma a nan gurin mutanensa Annabi Isa alaihi salatu wasalam a can suka ga shi, suka ga Annabi Isa? Kaga za mu ga cewa abin da kuke faɗa ƙarya ne, ba ku da hujja, kawai kuna idan da ku halakar da jama'a ne. Ƙarya ne, ƙarya ne. Sannan sai mu duba kuma a Numbers chapter, ya zo a cikin Numbers, ya zo a cikin littafin, ya zo a Bible, a Numbers chapter 23 verse number 19. Bible yake cewa ma'ana Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane. A ƙarshe ke cewa da zai magana ya cikawa. To za mu ga cewar Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane, ba ɗan mutum bane. To ya aka yi haka? Ya aka yi ta zo kuka ce kuma a nan gurin kuka ce kuke cewa kuma ma'ana Annabi Isa Allah ne? Shi kuma Annabi Isa, sai mu koma a cikin, ya zo a cikin Gospel of John chapter 8 verse number 40. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa, "Me yasa kuke neman kashe ni, mutumin da yake faɗa muku gaskiya da ya ji daga gurin Allah, da ya ji daga gurin Allah?" To za mu ga cewar Annabi Isa mutum ne, shi kuma Allah ba mutum ba ne. Ga aya nan a cikin Timothy, kamar da a cikin Numbers, kamar da muka faɗa, wanda aka ce, wanda Bible ya ce Timothy, a cikin Numbers chapter 23 verse number, chapter 23 verse number 19, Allah yake cewa, ma'ana Bible yake cewa Allah ba mutum bane ko ba ɗan mutum bane. To yaya ya ce ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane? Shi kuma Annabi Isa ai ya siffata kansa da wannan, da mutum, ya ce shi mutum ne a cikin Gospel of John chapter 8 verse number 40, verse number 40 ya ce, "Me yasa kuke neman kashe ni, mutumin da yake gaya muku gaskiya da ya ji daga gurin Allah?" Za mu ga cewar kun yi ƙarya a nan gurin. Ƙarya kuke da kuke cewa Annabi Isa dan ma'ana Allah ne. Ƙarya kuke yi. Annabi Isa ba dan Allah bane, bawa ne na Allah. Ƙarya kuke. Sai mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 20 14. Bible yake cewa, Annabi Isa yake cewa, "Ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa." Za mu ga cewar ya ba da bisharar zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maganganun da kuke cewa Annabi Isa Allah ne, ƙarya kuke, ba ku da hujja akan haka. Annabi Isa alaihi salatu wasalam is not God and not son of God. Allah bane ko masanan ba dan Allah bane. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah shi ɗaya ne, baya da abokin tarayya, domin Allah kaɗai ake bauta.